Allah ya ce la yaftinannakum shaytan, kar ku bar shaytan ya fitine ku, kama akhraja abawaykum min aljannati, kamar yadda ya fitar da mahaifanku biyu daga cikin gidan aljanna, yanzu anhuma libasahuma, yana mai cire musu tsirecinsu daga lokacin da suka ci itaciyar nan. Malam, komai sai ya rikice, komai sai ya rikice, komai ya rikice. Sai ga annabi Adam da matarsa na Hawwa'u a cikin irin rayuwar da suke ciki na gidan aljanna, sai gashi tsiraicinsu suna neman ganye su rufe shi. Wannan duka yana daga cikin makircin shaitan. To Allah ya ce kar ku sake ya fitine ku. Mun karanta a baya, wasi ne, rantsuwa, wa qasama kuma inni lakuma laminan nas, yace musu wallahi nasiha nake muku. Jama'a mun fahimta? Akwai wadda kuma zaka ga baya kan hanyar daidai din, baya kan hanyar daidai. Mun fahimta? To amma kai ne baka san shi kuma abin da yake cikin jarrabawa ba. Kun gane magana? Saboda ka idan kuka kalli wata al'umma, ita kafira ce, amma ta fi ƙarfin abinci, ta fi ƙarfin kaza, ta fi ƙarfin kaza, to za ka samu tana da wata jarrabawar da kuma ku ba ku santa ba, ma'ana ku ba ta shafe ku ba. Ku naku idan wata jarrabawan ta zo, wani abu ne zai zo ya bi ta kanku, saboda Allah ya dawo da ku kan hanya. Idan nasu masifar ta zo, sai kaga ku inda irin nasu nema ta zo, to ba ku da saura. Saboda haka wadda kake kallon kamar yana kan kafircin, bayi bin Allah, kuma na zaune lafiya, wata kai ne kake kallon yake zaune lafiya, kai baka san me yake ciki. Yawo. Allah ya samu dace. Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Allah ya ce ku sani shi Iblis yana ganin ku da shi da kabilarsa, rundunarsa, zurriyarsa, min haisu la tarawnahum, ta inda ku ba kwa ganin su. Suna ganin ku, ba kwa ganin su. Maƙiyi ne mabayyani, yana ganin ka, ba ka ganin sa. Kaga ai akwai hadari. To an gaya maka yana ganin ka, jama'arsa suna ganin ka, kai ba ka ganin su, domin ka ankara ne. Wannan ankararwa ce, wannan ankararwa ce. Amin. Saboda haka duk lokacin da malam ba fa akan sabon Allah malala da kake gani ba, har cikin addini, har cikin addini, duk waɗannan bidi'o'i, waɗannan shirkiyat, wannan balangwaje da kake kan duk shaidan ne. Annabi ya ja hanya madaidaiciya, ya ja waɗansu hanyoyi a gefe, ya ce kowace hanya akwai shaidanin da yake kira a kanta. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba mu aika wani manzo ko annabi kafin ka ba, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, illa idza tamanna, face lokacin da manzon ko annabin zai karanta wa mutanensa wahayin da Allah ya mishi, alka shaitan fi umniyatihi, sai shaitan ya jefa waswasi da rudu da shakka a cikin abin da ke karanta wa mutane. Lokacin da ake sauraro, sai mutum ya saurari abin baibai. Jama'a ne kun fahimta? A wani waje Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi, ku da duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah, hasabu jahannam, dukan kuma kamashin jahannama ne. Antum laha waridun, duk za ku gangara zuwa wuta. Sai shedan ya jefa wa kafiran Makka, suka ce yawwa, to ai kaga ayan nan an ce innakum, ku, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bautawa koma bayan Allah. To ai Qur'ani ya ce Nasara suna bautan Almasihu, Yahudawa suna bautan Uzairu. To tunda an ce ku da abin da kuke bautawa, kaga inda shedan ya fito musu. Jama'a mun fahimta? Duk waɗannan kafirce-kafirce da kake ji da shirkoki da sauransu ta irin haka ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne aka saukar da Qur'anin a gabansu, da ɗumi-ɗuminta aka musu bayani da tafsiri. So ka ajiye abin da suka zo da shi, ka ɗauki abin da wani shehi ya zo da shi. Babu lissafi, babu lissafi. Jama'a mun fahimta? To sai ka ɗauki ayar yadda kai za ka kalle ta, sai ya canza maka bayaninta, ko ka kalli hadisin. Shi yasa aka ce ka bauta ma Allah bisa haske na Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Jama'a mun fahimta? Amma don kai ka jawo ayar ka kace kai zaka fassara, ka yi bayanin ka, in mai tsina ma ba haka suke fassara Qur'anin ba? Haka ne. Tun yadda gargaje ya jawo aya ya juya ta yadda yake so. Haka ne? Haka ne. Allah ya samu dace. Allah ya ce inna ja'alna shayatina awliya lil ladina la yu'minun. Allah ya ce mun sanya shaydanu su zama majibanta ga waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Duk wanda bai yi imani da Allah ba, ya bauɗe ya kauce, to shaidan sai ya jibanci al'amarinsa, sai ya zama jibancin al'amarinsa, shine mai shirya mishi tafarki. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan, haka kafirai suka rayu, idan suka aikata alfasha ƙalu sai su ce wajadana alaiha aba'ana, mun samu iyayenmu ne akai. Eh, gargajiya ke da ai ƴaƴan Annabi Muhammadu su ne kawai da su ce mun samu babanmu akai. Amma duk malantan babanka wallahi ka kawo dalili. Duk malantan babanka sai ka kawo dalili. Inna wajadana. Ka lura da 'yan bidi'a galibi da ka samu in suna kare bidi'a 'yar gida ce. 'Yar gida ce. Gidansu ne haka abun yake. To yanzu zai tashi ya yi aiki ne don tsare martabar gidan ta hanyar kare barna. Haka ne ko ba haka ba? Amma lafiyanka kalau haka kawai za ka je ka kama bidi'a. Ita matsalar bidi'a akwai ɗan ƙauyanci ƙauyanci ma a cikin. Inna wajadana haka ga sunan a Qur'ani rututu. Bal qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana. Inna wajadana aba'ana ala ummatin qalu hasbuna ma wajadana alayhi aba'ana. Abinda muka samu iyayenmu suna kai. Ai matuƙar babanka ba annabi ba ne, ba dama kai dalili da abinda babanka yake kai. In babanka ya ce to ya kawo dalili.
In babanka ya yi, ya kawo dalili, amma cewa babanka a Alkur'ani da sunna manzonmu Annabi Muhammadu. Kuma ka duba, watan yana daga cikin mafi munin abin da kafirai suka turje a kai. Wannan magana mun samu iyayenmu a kai ne. Kai ta bin waɗannan ayoyi a Ƙur'ani. Idan mutum ya tashi a cikin wannan masifa, shi yasa duk mummunan abu da ka gani a gidanka ba kyau, ka yi ƙoƙari ku taka birki ma abu. Jama'a, mun fahimta? So wani abu ne matarka ta fito da shi, a'a kaza, ku zauna. Wannan abun ne ba zai ɗaga mun hankali yadda kike tsammani ba, amma fa yaran mu suka tashi suka same mu akan wannan abun, ya zama masifa. Allah kuma zai tambaye mu akan wannan abun ranar alkiyama. Allah zai tambaye mu akan tarbiyyar 'ya'yanmu da abin da suka tashi a kansa. Kar ka yadda ka yi sakaci da wani barna a gidanka. Eh.